Assalamu alaikum rahmatullah. Ni ce Fatima Musa Magaji. Yau ina so in kira ne ga iyaye maza. Wato a kullum nakan faɗi cewa ita ƴa mace kulli yaumin tana buƙatar namiji a rayuwarta. Dole ne wannan, no doubt about it. So ina kira ga iyaye maza, da Allah da ku yi ƙoƙari ku ja 'ya'yanku mata a jiki. Ku yi ƙoƙari ku kasance kuna kusa da su. Ya zamanto that relationship ɗinku is so strong that ba za ta iya ɓoye maka komai ba a matsayinka na mahaifinta. Na farko, ka yi ƙoƙari ka kula da buƙatunta, wato needs ɗinta. Ita ya mace tana da buƙatu da yawa, wasu mata rikici ne, amma wallahi sai ka ga dalilin rashin wannan buƙata sai ka ga ta faɗa a cikin wani hali. Iyaye maza, don Allah don Annabi ina kira a gare ku da ku yi ƙoƙari ku kula da buƙatun 'ya'yanku mata. 'Ya'yan nan are so vulnerable. Shi sa sai ka ga wanda bai isa ba ma sai ta kula shi. Kuma hankalin 'ya mace kowa ya sani ba za ka haɗa shi da na ɗa namiji ba. Don Allah don Annabi ina kira ga iyaye maza, idan kana da yarinya, musamman irin ƙanana ɗin nan, ko wajen kiran sunanta kai ƙoƙari ka riƙa ɗan, yanzu kamar misali kana da Nana, ka iya ce mata Nana, ko kuma kana da wadda ka sa mata suna mahaifiya, ka iya ce mata ummina, mamana, irin da yadda za ka riƙa mata da jan jiki da lallaɓa da sauransu. In kuma babba ce, ka san yadda za ka yi. Misali yanzu kamar ko wayanta, za ka iya ce, "Da Allah ba ni aron wayanki, bari ɗan hau intanet." Ka gane me nake nufi? To idan kana mata haka sai kaga ita kanta tana gudun, za ta yi ƙoƙari ta kare kanta da duk wani abin da ta san ba shi da kyau kuma ta san zai bata maka rai. Don Allah don Annabi ina kira ga iyaye maza, ku yi haƙuri ku ja 'yan matan nan namu a jiki. Wallahi mafi yawancin shashanci nan da 'yan matan nan suke ba tare da sun san illarsa ba ne. Repercussions ɗin wayannan abubuwan da suke ba su san su ba. Amma a matsayin ku na iyaye maza, kuna da kaifin basira, kaifin tunani, ku taimaka ku ja 'ya'yan nan namu a jiki, 'ya'yan nan mata ku riƙe su da kyau. Insha Allahu, in Allah da ba za ta saurari kowane tarikici ba, za ta yi ƙoƙari ta tantance tsakanin namiji da kuma wanda yake neman ta da aikin da ba shi ba. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu iko. Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.